To fa, ana dara ga dare ya yi. A jiya ne aka samu wasu rahoto da suke ta faman yawo a yanar gizo-gizo, wato kafafen sada zumunta, yayin da wasu gidajen jaridu da dama suka wallafa labarin game da jaruma Rahama Sadau, wadda suka wallafa cewa jarumar ta ce yanzu dai a shirye take, dukkan wanda yake da muradin aurenta ya fito, ta amince za ta aure shi, wanda wannan labari ya ɗauki hankalin al'umma, yayin da wasu suka ta faman rubuce-rubuce wanda ya jibanci ra'ayinsu akan batun na jaruman, yayin da wasu suke gani cewa yanzu dai ta fara yin hankali kenan da har take muradin cewa kowa ya fito za ta yi aure, yayin da wasu suke ganin cewa ko ta fara ƙare mata ne da yanzu take so ta yi mi'ara koma baya na batun aure. To ana dai cikin haka ne yayin da ake ta faman cece-kuce, ake ta yamutsa hazo a kafafen sada zumuntar akan wannan batu, sai ga sanarwa ta fito daga jarumar a shafinta na Facebook game da wannan dambarwa da ake wallafawa. Mai jarumar ta faɗi? Ku ci gaba da biyo mu.
Zama bare a soyayya muna jere.
To jama'a, ga abin da ita jaruma Rahama Sadau ta wallafa da kanta kamar yadda muka faɗa muku a shafinta na Instagram, duk da kasancewar rubutun layin farkon da harshen Nasara ta yi. Abin da ta ce, ta ce "Fake, fake, fake, fucking fake", wato dai abin da take nufi, wato dai wannan labarin, labarin ƙanzon kurege, ƙanzon kurege, ƙanzon kurege, wannan labarin ƙanzon kurege ne a yanda ta rubuta. Sai ta ce kuma a gidan uban wa na ce haka? Sai ta ƙara tambaya da a gidan uban wa ta ce haka? Sannan ta ce Allah ya kyauta ga masu yin haka. Ƙarshe kuma sai ta ce nonsense, wato hauka kenan ko kuma rashin hankali. Wannan shine martanin da Rahama Sadau ta yi bayan ta tabbatar da labarin na ƙanzon kurege ne. Sannan sai ta ce a gidan uban wa ta ambata wannan kalma. Sai ta ce masu yin haka dai ya kamata su daina. Kazalika sai ta ƙara da cewa wannan rashin hankali ne ko kuma a ce dabbanci a yadda kalmar ta zo, wanda al'amarin ya yamutsa hazo fiye da da, ganin cewa bai kamata ta fito ta yi wannan furucin ba, domin ko ba komi ai alkhairi aka furta a kanta ba sharri ba. To amma dai Rahamar ta fito da kanta kamar yadda kuka gani, ta ce fa ita ba ta faɗi wannan kalma na cewa tana da buƙatar za ta yi aure ba. Duk wanda yake da buƙatar aurenta ya fito, kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa. A bisa dalilin haka ne muke so mu ji ra'ayoyinku masu sauraron mu a daidai wannan lokaci game da wannan batu mai ɗaukan hankali. Wato abu ne dai ya zo guda biyu kuma wanda bai wuce bambancin kwana ɗaya a tsakaninsu ba, yayin da mutane suke murna cewa Rahamar ta yadda kuma ta amince, saɓanin kalamanta na baya na ba za ta yi aure ba, cewa za ta yi auren, domin abin da al'umma suke ta faman kiranta gare sa kenan, cewa tun tana kan dawo, wato tana kan lokacinta, ya kamata ta nemi miji ta yi aure ba sai ta ƙare mata ba. To kazalika masoyanta suna da wannan buri a gare ta, amma dai sai ta yi uwar kunnen uwar shegu da wannan batu. To amma fitowa ta furta cewa yanzu ta shirya za ta karɓi wannan wato katin gayyata na auren ya faranta masoyanta rai, amma kuma sai ta zo ta lashe amai ko kuma mu ce ta ƙaryata batun da gidajen jaridun suka faɗi, wanda a yanzu haka muna bincike mu ma domin mu gano su gidajen jaridun a ina suka tsinkayo wannan kalamai da Rahama Sadau ta furta har suka wallafa, wanda ta fito ita kuma ta ƙaryata da nufin ba ita ta furta su ba. To haka dai aikin jarida yake da sammatsi, akan samu irin wannan ɗan santsin a wasu gurare, wanda uzuri da kuma duba ajizanci irin ta rayuwar ɗan adam shine abin da ya kamata ake yi wa ma'aikatan jarida, domin wani lokaci za ka ƙure naka tunanin wajen ganin ka kawo abu daidai, amma a wani gaɓa da za ka samu labarin sai a iya canza wani ɗan ƙaramin abu, sai labarin ya canza salo ya kuma canza sauti, ƙarshe sai ka ji ana zagin 'yan jaridu. Amma dai za mu ci gaba da bibiyar jin asalin inda magana ta fito tun da Rahama Sadau ta ƙaryata.
Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.